Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Akwai So, kashi na 17. The Call. Graduation ɗin Maryam Abida ake a makarantarsu. Abin mamaki, Alhaji da bai damu da irin wannan hidimar ba, sai gashi a gaba-gaba wajen taron. Hajiya Sakina bata san ma zai zo ba, sai gashi basu jima da zuwa makarantar ba, ya kira ta ya ce shi ma ya zo ganin graduation ɗin Abida. Lokacin da suka haɗu, sai ta ga har da yaransa maza uku ya zo. Salim Bobo ɗan Baraka, Olamide ɗan Risikat da kuma Muhammad Kabir ɗan wajen Halima. Da ya ga mamaki bayyane a fuskarta da ta ga yaran, sai ya ce mata wai yana ƙoƙarin haɗa kan yaransa ne. Idan sun yi hutu ma zai sa Olamide da Kabir su zo su yi wa Nazif hutu saboda su saba. Ta ce masa hakan na da kyau. Abida ganin iyayenta duka biyu a wajen graduation ɗinta, sai abin ya saka ta farin ciki. An ba ta gifts a wajen, ta karɓi kyauta a matsayin best in mathematics, best in computer da kuma best in physics. Aisha bata samu zuwa graduation ɗin ba saboda ita da mijinta sun tafi umra. Haka Alhaji Habibu ya zauna aka yi taro daga farko har ƙarshe da shi kafin suka taho gida. Ganin Hajiya Sakina ta takura da ganinsa, sai ya bar yaran ya ce su kwana a gidanta, sai gobe zai zo ya ɗauke su. Abinka da yara, duk da irin warning ɗin da iyayensu mata suka musu, hakan bai hana su sakewa ba. Suka saki jiki suka rinƙa wasa da Nazif. Sai da Mami ta gan su tare su huɗun suna wasa ta sake ganin kamannin yaran. Jinin Alhaji Habibu akwai ƙarfi, musamman a jikin 'ya'yansa maza. Idan ka kalli yaran zaka ce uwa ɗaya ta haifo su. ‘Yar ƙaramar walimar cikin gida Mami ta shirya wa Abida, har da baking mata cake da kanta, a YouTube ta koya, kuma ya fito ya yi kyau sosai. Bayan kwana 2 da dawowar Abida, ranar Monday da safe, Mami na baccin safe don azumi take. Abida ce ma ta haɗa breakfast yau, Nazif ya tafi makaranta, ita kuma tana ɗakinta tana ta taɓe-taɓen kwamfuta. Ƙarfe 9 na safe ta ɗan gota, sai ga baƙuwar namba na kiran Mami. Daga cikin bargo ta ɗau kiran tare da yin cikakkiyar sallama. Mai son komawa makaranta tana baccin safe ne? Abin da ya fara faɗa kenan. Ta ɗan tashi zaune, tunaninta irin manemanta masu samo nambarta suna kiranta ɗin nan ne. Sai ta ce, ka yarda mace sai da karatu kenan. Mace, namiji, duka suna buƙatar ilimi. Ko ma wane ne mai kiranta, ta aminta da fahimtarsa. HOD Business Administration Department, Bayero University, Kano yake magana. Ai da sauri ta gyara zamanta ta riƙe wayarta da kyau. Sunanki ya samu fita a second list da aka fitar yau. Sai a daina baccin safe. Amma tuni ya kashe wayar. Wani farin ciki ne ya mamaye ta. Sai kuma ta yi tunanin anya kuwa ita ɗin yake son kira? Da sauri ta kira Mujahid ta faɗa masa HOD ya kira ta. Mujahid ya ce ta bashi ɗan mintuna zai duba mata sunanta. Haka ta riƙe wayar tana jiran kiransa. Shiru har minti 15 bai kira ba. Ta sake kiransa, ya ce mata ya duba ba a ɗaura second list ɗin ba tukunna. Sai ta ji jikinta ya yi sanyi. To ko dai wata Sakinan yake son kira ba ita ba. Haka ta tashi, baccin da take ya wartsake a idanunta. Ta tashi ta hau gyare-gyare, lokaci zuwa lokaci tana duba wayarta ko za ta ga kiran Mujahid ko kuma na HOD. Sai ta ji kamar ta kira HOD ta tambaye shi ko da gaske sunan Sakina Sabo Shehu ya gani. Zuwa rana da ta gaji da jira sai ta shiga kicin ta fara girki, amma gaba ɗaya kunninta na kan waya ko za ta ji an kira ta. Lokacin da ta shiga banɗaki tana alwalar sallar azahar, ta ji ihun Abida a falo. Mami, mami! Ta shigo ɗakin da gudu. Ko ƙarasa alwalar da take bata yi ba, ta fito daga banɗaki tana tambayar menene. Kin samu admission yanzu, yayan Mujahid ya kira, gashi nan ya turo ta WhatsApp. Ta buɗo wa Mami admission letter ɗin. Ga nan sunanta ɓaro-ɓaro a jikin admission letter, Sakina Sabo Shehu. Ta samu admission a faculty ɗin Management Sciences, department ɗin Business Administration. Haka suka rungume juna ita da Abida suna murna. Ta kira Mujahid ta faɗa masa ta gani, ya ce mata ɗazu da safen kamar ba su ɗaura ba ne da wuri. Sai da suka gama tsalle-tsallen ita da Abida sannan ta tuna ta yi sujudu shukuri. Yana cikin buƙatar ta da take roƙa a wajen Allah, kuma Allah ya biya mata wannan buƙata mai muhimmanci a gare ta. Yayanta Muhammadu da ya goyi bayan ci gaba da karatunta ta fara kira ta masa albishir cewa ta samu admission, ya mata addu'ar sa'a. Zuwa yamma tana shirin buɗe baki sai ga kiran Alhaji. Ashe Abida ta gulmata masa cewa ta samu admission. Ina taya ki murna Sakinatu, you deserve it. Na gode Alhaji. A yi haƙuri, na yi karambani na tura ɗan wani kuɗi na celebration. Alhaji, ka san Kada ki ki kyautar hannuna don Allah. To, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Suna gama wayar sai ga alert ɗin miliyan 1 ya shigo wayarta. Ta jinjina kai kawai tana jaddada wa ranta Alhaji ya fara wuce gona da iri. Washe gari ta je gidansu ta faɗa wa Baba Ladi ta samu gurbin karatu a jami'a, za ta koma makaranta. Baba Ladi ta sa mata albarka, sannan ta ce mata da babanta na raye zai yi alfahari da hakan. Kwana 3 da samun admission, Mami na ta tunanin ta kira ko kar ta kira HOD ta masa godiya. Ƙarshe ta yanke shawarar kiransa kawai. Tunda da kansa ya kira ya faɗa mata, ya kamata ta kira da kanta ta masa godiya. Kusan ƙarfe 4 da take tunanin watakila ya gama aiki ta kira shi. Prof yana zaune a ofis ɗinsa kiran Hajiya Sakina ya shigo wayarsa. Prof yana zaune a ofis ɗinsa kiran Hajiya Sakina ya shigo wayarsa, yana rubutu ya ɗau kiran absent-mindedly. Sallamar ta ya saka shi tsaida rubutun. Malam, barka da yammaci. Barka da yammaci. Ta ɗan yi shiru sai ta ce, na ce bari in kira na yi godiya, an duba min list na samu admission. Yanzu kin amince za ki daina baccin safe kenan. Bata san ta sake murmushi ba sai da ta ga Abida tana tambayar ta da hannu waye. Na amince, babu bacci sai karatu. That's good. Allah ya bada sa'a. Yana faɗin haka ya kashe wayar. Mami, kin yi sabon bazawari kenan? Ki ce masa ya zo ya kai ni shan ice cream. Matsa daga nan, baki da kunya ko? Mami, irin wannan murmushin ko dai mun kusa samun small daddy ne? Kushin mami ta wurga mata, Abida ta yi ɗaki da gudu tana dariya. Yaran nata ne duk sun mayar da ita kakarsu, musamman Abida da Nazif. Da dare da suke cin abinci, Abida ta fara yi wa Nazif bayanin irin murmushin da mami ta yi lokacin da take waya. Abida, ba za ki daina ba ko? Ai mami, tunda baki faɗa min da wa kike magana ba sai na faɗa wa kowa, har yaya Khalil sai na masa gulmarki. Ai kuwa kin sallama tafiyar ki Lagos. Habba mami, ta turo baki. Ta wasa yarinya, ba ni kike zolaya ba? Mami, kin san ni yar team ɗinki ce fa. Aha, bayan kin gama gulmar nawa? Abida ta taso ta zo kujerar mami ta rungume ta ta baya tana faɗin sorry. Lokacin da Babi ta kira Alhaji ta faɗa masa Abida na son zuwa wani computer programming bootcamp da za a yi a Lagos har na sati 4, cewa ya bai yarda ba. Ba na son yaran nan suna nisa da gida. Duk wani abu da ya wuce Kano ko Abuja ta haƙura kawai. Ta fahimci tsoronsa. Abin da ya yi wa ‘yar wani yake tsoron a yi wa tasa ‘yar. Lokacin da Mami ta faɗa wa Abida babanta ya hana tafiyar, sai da ta yi kuka. Ganin yarinyar ta damu da abin sosai, sai Mami ta sake kiran Alhaji ta lallaɓa shi tana faɗin hana Abida zuwa na nufin bai yarda da tarbiyyar da ta yi wa Abidan ba ne, kuma iya abin da za su iya yi wa yaransu a duk inda suke shine addu'a. Da ƙyar ya yarda bayan ya sa an bincika masa a ina za a yi bootcamp ɗin da kuma me ake yi a wajen. Lokacin tafiyar sai Alhaji ya biya wa Mami kuɗin jirgi har da Nazif, ya ce ta raka Abida har makarantar da za a yi program ɗin, ta tabbatar babu matsala a wajen. Mami dai bata ce komai ba. Shi ya yi abu, shi kuma yake shiga damuwa da ya ji wani abu akan 'ya'yansa mata. Mami sai da ta ƙara kwana 2 a garin ta yi 'yan siyayya kafin ta dawo. Lokacin da aka fara registration, ita da Aisha suka je makarantar ta fara registration. Washe gari da Al'amin ɗin Aishan ya tashi da zazzaɓi, sai ta ce ta bari za ta je ta ƙarisa ita kaɗai, gara ta saba da yadda ake abubuwa a makarantar. Ai matambayi aka ce baya ɓata. Duk zuwan da take department ɗinsu sai a ce mata HOD baya nan. Kada ku manta ku danna mana subscribe.